Yanzu kuma bari mu je jihar Kano a Najeriya, inda wata babbar kotun musulunci a jihar ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da kotun ta same shi da laifin kalaman ɓatanci kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kotun ta ce bayan dogon nazari kan abubuwan da suka wakana a gabanta bisa dogaro da hujjojin littattafan musulunci da hadisai aka yanke masa wannan hukunci. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Kanan.
Babbar kotun musuluncin ta ce ta sami Sheikh Abdul Nasir Kabara da aikata dukkan laifuka huɗu da aka tuhume shi, ciki har da jinginawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi ƙwacen Nana Safiya daga wani sahabinsa. Bashira Ibrahim Sarki Yola ya ce Sheikh Abdul Jabbar ya gaza tabbatar da hujjojin da ya dogara da su wajen yin wannan mummunar da'awa tasa. Profesa Mamman Lawan Yusufari na ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin Kano wadda ita ce ta shigar da wannan ƙara tun da farko.
An daɗe ana yin shari'ar nan shekara 1 da wata 5 kenan. A yau aka yanke hukunci, kuma kotu ta same shi da laifin da aka zarge shi da shi na ɓatanci ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. An caje shi akan cewa yayi kalamai na ɓatanci a wa'azuzzukan da yake yi. To su mu masu gabatar da ƙara a madadin gwamnatin jihar Kano mun kawo shaidu guda huɗu domin mu tabbatar da ya aikata wannan laifi. Shi kuma ya kare kansa a matsayin wato shaidar kariya. Daga baya aka ba da jawabai na rufe shari'a, kotu ta amsa ta ɗaga zuwa hukunci zuwa yau. To dukkan abin da aka zarge shi da shi guda hudun nan na kalaman ɓatanci da aka ce ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kotu ta same shi da wannan laifuffuka. Kariyar da ya ce ya bada kuma kotu bata amshi wannan kariya ba, ta ce bai kai ga kariya ba. Saboda haka ta same shi da laifi, kuma a doka wannan laifin da ya aikata har an mutum aka same shi da shi a hukunci na kisa ne. To kotu kuma ta tabbatar masa da wannan hukunci na kisa a kansa.
Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya kuma bayar da umarnin cewa littattafan da Sheikh Abdul Jabbar ya gabatar kusan 200 lokacin da yake ƙoƙarin kare kansa a gaban kotun an ƙwace su tare da miƙa su ga babban ɗakin karatu na jihar Kano. Bugu da ƙari, alƙalin babbar kotun musuluncin ya yi hani ga dukkan kafafen watsa labarai da kada su saka karatun Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, inda ya ce duk wanda aka samu da yin amfani da karatun kuwa ya umarci gwamnatin Kano ta ɗauki matakin da ya dace. Kazalika kotun ta ce a rufe masallatan Sheikh Abdul Jabbar biyu. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce Sheikh Abdul Jabbar Kabara yana da kwanaki 30 ya ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da wannan hukuncin kisa ba. Sai dai duk ƙoƙarin da na yi don ji daga lauyan Sheikh Abdul Jabbar hakan bai yiwu ba, kasancewar ana tashi daga zaman kotun ne na neme shi na rasa. Sai dai kafin yanke hukuncin, a jawabinsa na ƙarshe Sheikh Abdul Jabbar ya yi kirarin cewa lauyan da yake neman afuwa a madadinsa bai ma san shi ba, kuma ya nemi alƙalin kotun da ya ba shi dama ya magana, inda ya ce shi kan bai aikata wani laifi ba, kuma a gaggauta yanke masa hukunci. Tun cikin watan Yulin 2021 ne aka fara wannan shari'a ta ɓatanci, inda aka shafe fiye da shekara guda ana yi, a yau kuma aka yanke wannan hukunci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.